Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya, yayin da za ku ji artabin da ke faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma wato dakarun sojojin nan, inda babu shakka sojojin Mai Nasara na ci gaba da fafatawa yayin da ake batun tsagaita wuta a wannan yaƙi tsakanin ƙasar Amurka, Iran da kuma Isra'ilar, yayin da Isra'ila ke kai jerin hare-harenta cikin Labanan, inda ƙasar Iran ta buƙaci a dakatar da wato ƙasar Isra'ila da kai hari Labanan, domin yana cikin yarjejeniyar wato tsagaita wuta na sati 2. Duk da cewa ƙasar Amurka ta gaya wa Iran ta daina kai hare-hare, to Iran dai duk da ƙasar Amurka ta gaya wa Isra'ila ta daina kai hare-hare, wato dai a yanzu Isra'ila ta daina kai hare-hare cikin inda yake wato da talakawa, amma tana kai hare-hare guraren da suka shafi ƙasar, inda dakarun nan na Mai Nasara ke wato artabu da su. Ƙasar Uganda ta tura tarin sojojinta zuwa ga wannan wato ƙasa ta Isra'ila domin su taimaka masu cikin wannan faɗa, inda a yanzu sojojin Uganda da yawa sun baƙunci lahira. Haka zalika za ku ji yadda aka lalata tankoki kusan 156, inda babu shakka dai abubuwa da dama na ci gaba da wakana yayin da ake kallon wannan tsagaita wuta dama ba lallai ta ɗore ba, saboda yanda al'amuran ke wakana ba lallai ƙasar Isra'ila ta bi dukkan wannan abubuwa ba, domin a tunaninta ko kuma a burinta ba ta son wannan yaƙi ya dakata. Wannan wani al'amari ne da ake kallonsa tabbas da akwai lauje cikin naɗi. Ga dai Alisuwaga ku ji abin da ke wakana kan wannan batu.
A wani asirin da aka bankaɗo, ƙasar Uganda ta tura sojoji 1,000, amma fa sun yi hatsari sun mutu, da yawa sun jakkatu daga ciki. Kuma a yanzu haka tana nan tana ƙara shirye-shiryen tara tura wasu 1,000 zuwa ƙasar mamaya. A daidai lokacin da ƙasar mamaya sojojinta suka tashi karewa, wato jama'a, maganar tsagaita wutar nan fa kar ku tunanin cewa wai tsagaita wuta aka yi tsakanin dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya. An tsagaita wuta, an hana ƙasar mamaya kai hare-hare kan talakawa, wato kan garuruwa wanda basu je basu gani ba. Amma fa a bakin boda ana nan ana gwabza faɗa fa. To a yanzu haka ƙasar mamaya tana nan tana neman taimakon wato ƙasar Uganda, wanda ta tura sojoji 1,000 sun samu matsala, da yawa daga ciki sun mutu, kuma a yanzu haka suna nan suna tunanin ƙara tura wasu 1,000. Maganar da yake fitowa, duk da suna cikin matsala ta siyasa a yanzu haka, abubuwan siyasa ana gudanar da zanga-zanga, to yanzu dai 'yan ƙasar sun fito zanga-zangar ƙin jinin wannan tura sojojin da kuma canjin ma gwamnatin gabaki ɗaya. Inda hafsan sojojin ya fito ya tabbatar da cewa za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen kare ƙasar mamaya saboda aminantaka da kuma dangantaka da take tsakaninsu. Wanda kuma a tunaninsu wa'annan baƙaƙen sojojin da za a ɗauko a kawo su bakin boda, wato za a janye sauran sojojin da suka rage na ƙasar mamaya ne a sa wa'annan baƙaƙen wajen yadda za su kara da dakarun Mai Nasara. Amma mun tabbatar da cewa yadda suka tafi wa'ancan ba su yi nasara ba, su ma wannan idan suka je to sun je makabartansu ne. To yanzu ne fa za su fara fafatawan ta ƙasa, wato gaba da gaba, ba wai ta'addancin rashin mutuncin da suka saba yi ba, wanda Jamhuriyar Musulunci a ta dakatar da shi. Muddin ƙasar mamaya ta kai wannan hare-haren na rashin mutunci irin wanda ta yi a Gaza, to ho ba za ta yadda ba. Amma dai a yanzu haka ƙasar Uganda ta ɗau alƙawarin cewa za ta yi, kuma ta fara cikawa, ta ma fara tura sojojinta wato zuwa su kare ƙasar mamaya, daidai lokacin da sojojin mamaya ɗin suka ɗauko ƙarewa da kuma irin yadda ake da gargazar su. Kun ga daga nan ƙasar mamaya za ta samu sauƙi, za ta janye sojojinta da suka rage, sannan kuma za a tura baƙaƙe a ƙara ƙarasar da su. To in Allah da kun zo ƙarshen ku, kuma kun zo gidan wutar jahannam, kun zo ƙarshen ku, kuma kun zo inda ba za ku ƙara komawa ba. To dai a yanzu haka dalilin wannan abin rikici yana nan yana ƙoƙarin ɓallewa, har ma wasu mutane sun fara fito zanga-zanga akan wannan ƙudurin na hafsan sojojin ƙasar Uganda wanda ya fito da shi, wanda kuma ya fara aiwatar da shi. To a ci da ake yi tsakanin dakarun mamaya da kuma dakarun Mai Nasara na Labanan kenan, irin fafatawar da ake yi a bakin boda, wato a ƙauyuka na bakin boda, inda dakarun Mai Nasara suke ƙoƙarin kutsawa a wasu ƙauyuka, inda kuma dakarun mamaya suke ƙoƙarin shiga ƙauyukan ko kuma da ƙoƙarin su maida su baya wajen kuma su ma su kutsa bakin bodar Labanan kenan. Inda a kwana 2 kaɗai, tsakanin jiya da yau kaɗai, lissafin da aka yi ba wai iya mutanen da aka kashe ba, iya tankoki kawai wanda aka ɓata na ƙasar mamaya, wato markaba markaba da kuma dabbabar dabbabar wa'anda aka yi ake amfani da su a rana, tsakanin jiya da yau kaɗai sun ɓata sojo, sun ɓata tankoki, wato markaba ƙwaya 156, Ƙwaya 156, wanda dukkan wannan da kuke gani sojoji ne a cikinsu, kuma wasu ma 'yan rakiya ne a cikinsu. Kuma wannan motocin da kuke gani fa, kar ku tunanin cewa iya su su kaɗai ne. Akwai wanda suke bin su a mashina, sannan kuma akwai wanda suke bin su ta kafa, sannan kuma akwai wanda suke bin su da dogayen motoci wajen yadda za su yi su ga sun kare ƙasar su inda suka sata suka mamaye, inda kuma dakarunmu, dakarun Mai Nasara, suke ƙoƙarin ƙwacewa. Wato a jiya, tsakanin jiya da yau kaɗai, inda wannan sanarwar ta fito daga hannun dakarun Mai Nasara ne, inda suka ce an sun lalata, banda wanda aka kashe kuma banda wanda aka tarwatsa, sun lalata, wato sun ƙona Merkava guda 156, guda 156, wanda kowane guri ga sunan ƙauyukan su nan, ga kuma iya lissafin da suka yi. Wani ƙauyen, ko kuma ce wani ƙauyen an ɓata huɗu, wani ƙauyen an ɓata 10, wani ƙauyen an ɓata 20, wani ƙauyen an ɓata 30, wani ƙauyen an ɓata biyu. Haka dai gurare daban-daban da yake bazuwa suka yi, wanda gadan-gadan su dai so suke su ga sun maida dakarun Mai Nasara baya, ko kuma ce sun yi ƙoƙari sun kutsa sun fara mamaya a ƙasar Labanan kenan, inda dakarun mu suke musu kwantan ɓauna, ko kuma in ce suke fito na fito wajen yadda za su yi su ga sun maida su ko kuma sun yi kace-kace da su. To tsakanin jiya ka ɗaukar mutane su yi tunanin cewa, muna ƙara gaya muku, kar ku tunanin cewa wai wannan dakatar da wutan ko kuma a'a, wannan dakatar da wutan daban ne. Ba a so a je a kai gidajen talakawa da wanda ba je ba su gani ba, amma fa za a ci gaba da fafatawa wajen da dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya. Za a ci gaba da fafatawa banda wannan hare-haren, wannan lalata tankokin, banda missile missile da yake ruwan sauka a cikin garuruwan su. A'a, wannan iya sojojin ƙasa ne kaɗai wanda suka fito, wato wanda aka lalata tsakanin jiya da yau, tanka ƙwaya 156. To ya maganar wa'anda aka kashe? Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kenan daga bakin Ali Suwaga cikin abubuwan da yake wakana, wanda babu shakka dai wannan yaƙi abu ne da ya bar baya da ƙura, kuma ake kallon abubuwa na canji da kuma wato sauyin siyasar duniya a kansa. Yayin da wannan yaƙi ake batun tsagaita wuta tsakanin wato wannan ƙasashe, ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila, inda babu shakka da Isra'ila ta cimma wato kai hararanta cikin Lebanon, abin da ake kallo da karya doka da ta yi, inda take cewa babu wato ƙasar Lebanon cikin yarjejeniyar tsagaita wutar, wanda kuma abin ba haka yake ba, inda dai a yanzu komai ya riga ya gama wato gakana, inda wannan ƙasa ta Isra'ila da wannan dakaru na Mai Nasara suke gwabzawa, inda kuma dakarun Mai Nasarar suna wato nasara a kansu, duk da cewa wato sojojin ƙasar Isra'ilan su ma suna nasara a wato Labanan ɗin. Haka zalika, kamar yadda kuka sani dai, wannan ƙasa ta Uganda, kamar yadda abubuwa suka wakana, kun ji cikin rahoton yadda ta tura sojoji, kuma da yawan su sun bakunci lahira, kuma yanzu haka tana shirin sake tura wasu, inda a ƙasar ta Uganda wasu ke zanga-zanga na ƙin amincewa da wannan mataki na tura sojojin ƙasar. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan na labaran da muka kawo muku cikin al'amuran da suke wakana. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun rahotannin labarai kan abubuwan da ke wakana a Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya.